Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Buba Galadima ya bayyana cewa gwamnoni 34 da rabi na goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani jigo a jam'iyyar NDC, Buba Galadima, ya ce gwamnonin jihohi 34 da rabi na goyon bayan yunkurin shugaba Bola Ahmed Tinubu na neman wa'adin mulki na biyu a zaɓen 2027. Galadima ya bayyana hakan ne a wajen kaddamar da kwamitin sasanta rikicin cikin gida na jam'iyyar NDC. Ya ce gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde shi kaɗai ne gwamna da yake gani a fili baya goyon bayan Tinubu, yayin da ya bayyana gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad a matsayin rabin gwamna. Saboda haka har yanzu bai yanke shawarar ɓangaren da zai marawa baya ba. A cewar Galadima, Muhammad ya gana da masu ruwa da tsaki na NDC da misalin ƙarfe 3 na dare, inda aka tattauna yiwuwar haɗin gwiwar da jam'iyyar. Sai dai ya ce daga bisani Muhammad ya sanar da cewa ya sauya matsayinsa bayan an shawarce shi da kada ya shiga wata jam'iyya da ke da ɗan takarar shugaban ƙasa mai ƙarfi. Saboda haka Bala Muhammad yana kan shinge, zai yi aiki tare da mu ko kuma ya yi aiki tare da su, shi yasa na kira shi rabin gwamna, in ji Buba Galadima. Galadima ya kuma ce jam'iyyar da ke kan mulki tana da damar amfani da ƙarfin siyasa gwamnati wajen tabbatar da cewa 'yan takarar sun janye domin baiwa wani ɗan takara guda damar samun tiketin jam'iyyar. Ya kara da cewa 'yan adawa ba su da irin waɗannan damar ta rabon makamai ko wasu abubuwa da za su jawo 'yan siyasa zuwa wajensu, sai dai su sun dogaro da kishin ƙasa da burin ceto Najeriya. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.